Rubuta wasiƙu ya aika ma masu mulki a duniya. In ka dubi tarihi da littafan hadisi, za ka ga akwai saɓani game da adadin wasiƙu da annabi ya aika. Akwai waɗanda ke cewa sarakuna 10 ne, wasu na cewa 15, wasu na cewa adadin jakadu da annabi ya aika sun kai 48. Adadin sahabban annabi Muhammad waɗanda manzon Allah ya kira su ya rubuta wasiƙa ya ba ce ji kai ma wancan sarkin. Ai saboda manzon Allah, Allah ya aiko shi ga duniya gaba ɗaya. Yanzu kaga musulunci ya samu ƙarfi a ƙasar Larabawa, to ai ba Larabawa kaɗai ba ne annabi ya aiko, Allah ya aiko annabi gare su, duk duniya ne. Saboda haka manzon Allah bai bar duniya ba sai da ya rubuta wasiƙa ga duk wani sarki da yake jin ya isa da ƙarfi a duniya, duk wani shugaba da yake jin ya kai. To daga cikin sarakuna da annabi ya aika mu shine akwai wannan sarkin Busra da ake kira Al-Haris bin Abi Shimrin Al-Ghassani. Wannan ɗan saƙon annabi Muhammad, jakadansa shine Al-Haris bin Umair. Da ya taho na wannan ƙauyen shine ake kira alƙarya ɗin da ake kira Mu'ta. Araba lahu Shurahbil bin Amr Al-Ghassani ahadu ummal Qaisar alal Balqa. Sai ya zama daga cikin shugabannin gurin, wato akwai wanda ake kiransa Shurahbil, sai ya datse shi bai bari ya wuce ba, bai bar wannan ɗan saƙon ya wuce ba, saboda ya ji labari akwai yankin da ake kira Albalqa'u wanda yana kudancin Jordan a yanzu haka. Da aka ce labari sai ya iso, ai ga jakadar Muhammad ya taho zai wuce zai kai saƙo, saboda aka sai ce a kamo shi. Aka kamo jakadar annabi Muhammad, ya mar tambaya, aina turidu, ina kake son zuwa? Kala sai ce asham, zan tafi yankin Sham. Sai ya ce masa, la'allaka min rusuli Muhammadin, mun ji Muhammadu yana ta aika saƙonni duniya, ko dai kana cikin su ne? Sahabin manzon Allah bai ƙarya. Sai ya ce na'am, ƙwarai kuwa. Fa ausaqahu, saboda haka sai ya samu igiya ya daure shi, ribatan dauri mai tsanani. Da ya daure shi, sun maƙaddamahu a gaban jama'a, ya gabatar da sahabin nan a gaban jama'a, ya sa bayan ya ɗaura hannuwansa ta baya ya fille kansa. To wannan labari ya iso ga annabi Muhammad. Wannan abu ya tada hankalin manzon Allah ƙwarai, saboda kuwa lam yuqtal li rasulillahi rasulun ghairu. Banda wannan jakadan, duk jakadun da annabi ya aika mutum 48 babu wanda aka kashe, babu, sai wannan shi kadai. Fashtadda zalika alaihi hina balagahu al-khabaru anhu. Don haka al'amarin yayi tsanani ga manzon Allah lokacin da labari ya iso gare shi. Wa nadaban nasa, manzon Allah sai ya kira mutane ya ce to za a tafi yaki. To babu shakka haka ne, saboda dama idan har mutum ya gwada maka baka isa ba, to gwanda ka nuna marka isa. In ba haka ba, renin da zai biyo sai ya fi wannan. Don haka yasa in barna ta zo ake daƙile ta nan take. Fa asra'u wa askaru bil jafi, manzon Allah sai ya ce sahabbai su shirya. Manzon Allah ya samu mutum 3,000 ya tura su. Saboda haka kafin su bar gari, manzon Allah ya musu wasiya, amirun nasi Zaid bin Harisa, kwamandan ku shine Zaid bin Harisa, fa in qutila, in an kashe shi, fa Ja'far bin Abi Talib, to Ja'far ne. Fa in qutila, in an kashe shi, fa Abdullah bin Rawaha, to Abdullah bin Rawaha ne. Fa in qutila, in an kashe shi, falyartadil muslimuna minhum rajula, musulmai su zaɓi wanda suka ga ya dace a cikin su, wato ba dai a dawo ba. Allah ya sa mu gane. Wannan hadisin da na karanta yana Sahih Bukhari, yana Sahih Bukhari, musamman al-Imam Bukhari yayi babi, babu gazwati Mu'ta min ardi Sham, sunan babin kenan. Sai kawo wannan hadisin, shine hadisi na 4261. Kuma akwai hadisin Abu Qatada al-Ansari wanda yana al-Musnad, Yana mujallar na 5 shafin 299. Don haka musulmai suka bar garin Madina mutum 3,000. Kaga annabi ya aika mutum 3,000 a watan Jumadal Ula shekara ta 8 daga hijiransa, sallallahu alaihi wasallam. Shekara ta 8 daga hijira a watan Jumadal Ula. Wannan tarihi zaka gan shi a Tabaqatul Kubra na Ibn Sa'ad, mujallal nabi shafin 128, Kitabu Sira na Ibn Hisham, mujallal nabi shafin 122, Al-Bidayatu wan Nihaya, mujallal na shafin 241. Babu yadda za a yi maka dubi littafin tarihin musulunci baka ga labarin wannan yaƙin ba. Labari ne wanda ya shahara, Gazwatu Mu'ta. To su masaru mutum 3,000 suka bar Madina suka kama tafiya. Kafin su iso, sami al'adu bi sairihim, labari ya iso ga abokan gaba daidai kan iyaka. Shi wannan sarkin yankin Balka'u da yawan na ta'addanci ya kashe jakadar manzon Allah Shurahbil bin Amrin. Da ya ji labari ga abin da ya faru, dama ya sani ai annabi ba zai ƙyale shi ba. Kuma yana iyakokin Larabawa da Rum. Saboda haka Larabawan da suke wannan iyakan galibin su Kirista, saboda suna iyaka da Rum. Don haka sai ya shirya sojoji 100,000, ƙabilun Laham, Juzam, Alƙayin, Bahara'u, Taglib. Waɗannan duk ƙabilun Larabawa ne da suke wannan yanki kuma Kiristoci ne, saboda dama suke kusa da wannan. Wa kanat akhbaru hazal jaysh, saboda haka da ya shirya mutum 100,000 sai ya aika ma sarkin Rum, to fa gashi nan Muhammad yanzu ya turo wasu za su zo su kashe mu saboda mu Kirista ne. In ka ji sharri. Saboda haka sai sarkin Rum ya ce to an gama, sai ya tunkaro da 100,000 shi ma. Kaga an samu mutum 200,000. Sahabban manzon Allah mutum nawa? 3,000. Nazal muslim na makanin bi ardi Sham. Saboda haka musulmai sun fita daga yankin Larabawa sun shigo yankin Siriya, sun shiga kenan. Sai ga labari ya iso, kai ina za ku? Za mu tafi yaƙi. To ai wannan yaƙi ba naku ba ne. Balagahum kasratul jumu'i alaihim, ai rundunonin da aka shirya domin faɗa da ku wallahi sun fi ƙarfin ku yi faɗa da su. Fa'azamu alal maqam, suka ce a'a, yanzu dai tunda mun riga mun fito ba magana komawa, amma bari mu yi sansani a nan, tunda manzon Allah yana da rai, bari mu tura wani ya tafi Madina, yasta'miru Rasulallah, ya nemi umarnin manzon Allah fi ma ya tunahu, me ya kamata mu yi. Saboda haka suka yi sansani. Wannan ya zo ta hadisin Urwatu bin Zubair bin al-Awwam. To sai Abdullah bin Rawaha, ka san annabi ya ce kwamandan farko Zaid bin Harisa, in an kashe shi Ja'far bin Abi Talib, in an kashe shi Abdullah bin Rawaha. To shi kwamanda na ukun sai ya ce ya kaumi, ya tashi ya huɗu ba, ya ce musu ya ku ’yan uwana, wallahi na rantse da Allah, inna lati takrahuna, abin da kuke tsoron nan, lallati kharajtum laha tatlubuna, ai shi muka fito nema. Sai ya ce ash-shahada wa ma nuqatilu an-nasa bi adadin wala kasra. Ko kun sani tunda manzon Allah ya fara yaki ba mu taɓa yaki saboda adadi makami ko saboda yawan mu ba. Ko kun sani ba mu taɓa yi ba. Wa inna ma nuqatiluhum bi hadha ad-din, muna yaƙi ne saboda addinin musulunci, alladhi akramana Allah bihi, wanda Allah ya daraja mu ya ba mu shi. Saboda in ka samu kanka a musulmai wallahi kyauta ce babba. Allah ya daraja mu ya ba mu musulunci, to akan wannan addinin muke yaƙi. Don haka abin da nake tuna muku, fa in yuzhira Allahu bina, in Allah ya ba mu nasara, fa rubbama fa'ala, waito sau nawa ma ya ba mu nasara din. Inji Abdullahi bin Rawaha ya ce sau nawa ma ya ba mu nasara. Wani yaƙi aka yi da sahabban Annabi Muhammad aka ci nasara a kansu? Sai ce wa in takunil ukhra, in ko ɗayan ne, bai faɗi ɗayan ba, kaga yana nufin mutuwa kenan. Sai ce fahiyar shahada, to ai mu a gurin mu mutuwar shahada ce.
Walaysat bi sharril manzilatayn, sannan in ka hada abu biyu tsakanin nasaran da za mu yi na zahiri da mutuwar mu, wanne ne yafi, wanne ne sharri? Sai ya ce mutuwar mu ba sharri ba ne, mutuwar mu ma shine mafi alkhairi akan nasarar mu. Ai yana rufe baki sai mutane suka ce wallahi laqad sadaqa, wallahi Abdullahi bin Rawaha ya faɗi gaskiya. Fashimarran na saboda haka mutane suka sha mara, ce ba maganar ko duka Turai zai zo, to za mu tunkare su. Hum salasatu alafin, in ji Urwatu bin Zubair ya ce mutum 3,000. La haula wala quwwata illa billah. Hatta laqaw, saboda haka suka kama tafiya, dama sun yi sansani, aka kama tafiya aka tunkari inda kafirai suke, sai ga sojojin Rumawa ga tarin su gaba ɗaya an iso inda suke a wannan birni na Balqa'u, birnin wannan sarki wanda ya kashe jakadar manzon Allah Shurahbil bin Amrin al-Ghassani. Ya sun taho gurin, suka iso wani guri inda za a gurza yaƙin, ana kiran shi Masharif. Masharif. Sun man hadha al-muslimuna ila Mu'ta, sai musulmai suka karkata zuwa yankin Mu'ta fawqa sa'in. Fajahazu, nan ne suka shirya limulaqati 200,000 kafirin, za su gwabza yaƙi da kafiri 200,000, muƙabilu salasata alafi, mutum 3,000. Saboda haka yasa da yawa malaman tarihi suke cewa ad-dukhulu fil qitali mujazafa, wannan yaƙin yaƙin kasada ne. Saboda idan ana maganar wato alama ta nasara ga musulmai, za su yaƙi mutanen da sun ninka su ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba, 200,000 zai yaƙi da mutum 3,000. In ka dubi littafin tarihi na Limamu Tabari, shine Tarihul Umam, ya kawo shi, yana mujallar na biyu shafin 150. Haka na ce Albidayat wan Nihaya, mujallar na shafin 223, Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mujallar na uku shafin 383. Wallahi ƙarshen ta dai aka gwabza, aka dinga gwabza yaƙi, mutum 3,000 na yaƙi da waɗanda sun ninka su sau 70, sau 70. Sai dai abin da za ka yi tunani, lakin al-muqatil huna laisu kasa'iril muqatilina, waɗannan mayaƙan 3,000 fa ba irin mu ba ne. Wannan shine abu na farko da ya kamata ka sani. Mutane ne na daban. Me ake kiran su? Ashabu rasulillah, sahabban Annabi Muhammad. Idan aka ce ma sahabban manzon Allah, to fa Qur'ani ma ya tabbatar imtala'at qulubuhum imana, zukatansu ma a cike yake da imani. Daidai in baka karanta Alqur'ani ba, Allah ya cika zukatansu da Alqur'ani, kuma duk wata nutsuwa da ake saukar ma ɗan adam Allah ya ba su. Saboda haka suna da nutsuwa, suna da gaskanta Allah. Wallahi yaƙin da suke aka ce qatalu qitalan miraran, yaƙin da aka yi mai ɗaci, waɗannan mutane 3,000 suke gwabzawa wa ana ƙulmanaya, babu mutum ɗaya da yake da niyyar ya koma gida. Ai in sun tuna, ai to manzon Allah da ya faɗa in an kashe wane sai wane, an kashe wane sai wane. Wanda hadisi yana kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba. Lokacin da manzon Allah yake faɗin wannan, akwai wani ya ce anya mutanen nan za su dawo da rai? Manzon Allah ya ce in an kashe wane sai wane, in an kashe wane. Manzon Allah bai taɓa yin haka ba. Kaga annabi ya sani za a kashe ɗin, shi yasa manzon Allah ya ce in wane sai wane, in wane sai wane. Kuma wannan sai ya tabbatar musu ba sai sun aiko saƙo ga manzon Allah ba. Mu yi yaƙin ko mu bari, ai an gama. Abdullah bin Rawaha ya riga ya gamsar da su. Ana cikin wannan gwabza yaƙin kuwa Zaid bin Harisa Allah ya karɓi ransa. Fa akhadha rayata alqa'id alladhi yali, sai kwamanda na biyu ya karɓi tuta, shine Ja'far bin Abi Talib, wan sayyiduna Ali.
Allah ya kara masa yarda. Fa aqara farasahu, shi lokacin da ma Zaid bin Harisa aka daba mar makami, kafin ya faɗi ya cafke tutan, da ya riƙe tutan ma sai ya sauko daga kan dokinsa ya sare kafan dokin, ya nuna makafiri bai ma buƙatar shi. Allah ka samu iya koyi da waɗannan. Wanda hadisin zaka gan shi a kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, yana mujallar 6 shafin 400 540, yana Sunan Abi Dawud, Sunan Baihaqi, yana Al-Mujam al-Kabir na al-Imam Tabarani, kuma Ibn Hajar ya inganta hadisin wanda ya zo a cikin Fathul Bari, yana mujallar na 7 shafin 584. Ai Jafar yana karɓan wannan tuta, yana karɓa aka filla damansa, ya mai da tutan hagu. Kai tunani wanda za a cire mar hannu, ai faɗuwa zai yanzu kai ana yanke ya tsakama kururuwa za ka yi ta ihu. Shi hannun gaba ɗaya an fille, sai ya riƙe tutan da hagu. Faƙuɗe aka yanke hagun, sun mahtadanahu, wato sauran abin da ya rage ma hannun nasa sai ya rungumi tutan da shi. To a yadda ake ba da labari aka ce wani ya sa takobi sai da ya tsaga shi. Ya yi mutuwar shahada yana shekara 33 a duniya. Wanda za ka gani a Zadul Ma'ad, hadisin labarin da Ibn al-Qayyim Jawziya ya kawo, yana mujalla na 3 shafi na 384. Kuma wannan dalilin yasa aka samu hadisai daga manzon Allah. Allah Maɗaukaki ya canza mar hannuwan da fuka-fukai a gidan aljanna. Akwai hadisin Abu Huraira wanda annabi yake cewa annabi da kansa, kasan annabi ya shiga aljanna. Manzon Allah, Allah ya nuna masa aljanna tun kafin ya bar duniya. Lokacin da annabi Allah ya kai shi sama ta bakwai, aka kai shi gidan aljanna, manzon Allah ya ce ra'aitu Ja'faran yatiru fil jannati. Manzon Allah ya ce na ga Ja'far yana shawagi a gidan aljanna ma'al mala'ika, tare da mala'iku. Shi ba da mutane ma yake shawagi ba, da mala'iku ne. Wanda yana Musnadul Imam Abi Ya'la, yana Sunan Tirmizi, yana Sahihu Ibn Hibban. In ka dubi Sahihu Tirmizi hadisin 447 ya inganta daga manzon Allah. Kuma ya zo ta riwayar Abdullah bin Abbas, manzon Allah ya ce ra'aitu Ja'far ibn Abi Talib malakan, na ga Ja'far ya koma Allah ya mai da shi mala'ika. Kaga riwaya ta biyu kenan. Wancan riwaya ta Abu Hurairah manzon Allah ya ce ya ga Ja'far tare da mala'iku yana shawagi. Amma a hadisin Abdullah bin Abbas fa ya ce na ga Ja'far Allah ya mai da shi mala'ika. Ya tsira fil jannati, yana shawagi a gidan aljanna. Sai manzon Allah ya ce zajana haini, yana da fuka-fukai biyu, ya tsiru bihima haithu ya sha, yana shawagi duk inda ya so a gidan aljanna, yana shiga duk inda ya so. Manzon Allah ya ce maksusa qawaidun biddima, sai na ga kafafunsa ga jini, hannuwan kuma Allah ya mai da su fuka-fukai, saboda dama ɗan adam zai tashi a lahira ta yadda ya mutu. Ta wannan rayuwar da Allah ya bashi ne kafin a tashi a kiyama Allah ya mai da shi halitta ta ɗan adam a sashi a gidan aljanna. Wannan ni'imar da yake ciki kenan a rayuwar barzakh. Kuma za a gani hadisin a Sahihu Targhib hadisin 362, ya zo ta hadisin Amiru. Amiru ke cewa Abdullahi bin Umar sahabin Annabi Muhammad, wallahi yana girmama zuriyar Ja'far bin Abi Talib. Kaga Abdullahi bin Umar sahabi ne, Abdullahi bin Umar sahabi ne, Ja'far bin Abi Talib sahabi ne. Amma Abdullahi bin Umar yana girmama yaran ma Ja'far bin Abi Talib, ya san Ja'far ya fi ƙarfinsa. Kaga hatta sahabbai darajar su ba ɗaya bace. Saboda haka in ya gamu da yaron Ja'far sai ya fara mar sallama. Wallahi shi yake fara ma yaran Ja'far. Kaga maimakon a ce yaro shi zai fara sallama ga babba, a'a, shi yake cewa assalamu alayka yabna ziljanahaini. In ya haɗu da yaron Ja'far ya ce aminci ya tabbata gare ka ya kai ɗan mai fuffuke biyu. Wannan fa yana Sahihul Bukhari. Zaka gani duka hadisan na babu gazwati Mu'ta min ardi Sham, Hadisin 4264. To abin da ya faru kenan, waɗannan mutane guda uku gaba ɗayansu sai da suka yi mutuwar shahada kamar da manzon Allah ya faɗa. Alladhina ayyanahum an-nabiyyu qadatan lil-jaysh, waɗanda annabi ya ayyana ya ce in wane ya mutu sai wane, wane da in ya mutu sai wane. To ana kashe Abdullahi bin Rawaha wanda ya yi huɗuba ya zaburar da mutanen, shi ma ya mutuwar shahada. Ana kashe shi sai wani sahabi ana kiransa Sabitu bin Aqram al-Ansari. Sabitu bin Aqram al-Ansari sai cafke tuta. Da ya riƙe wannan tuta ya ce istalihu ala rajulin, ya ce aka koma sansani, saboda tsarin yaƙin da ba kamar yanzu ba ne, akan yi ana hutawa. Da aka koma sansani sai ya ce masahabbai a yi sulhu a samu wani dama. Abinda manzon Allah ya faɗa kenan, idan ukun nan sun ƙare mu zaɓa da kanmu. Saboda haka sai saura suka ce a'a, an talaha, tun da kai ka cafki wannan tuta shikenan ka zama kwamanda. Sai ya ce sam, ya ce ba ni ba ne. Ya ce ana da fa'atun raya ila Sabit bin Aqram, ba zan wannan mukami ba nawa ba ne. Yake cewa Khalid bin Walid yana gurin, sai ya miƙa matuta ya ce kafi ni ƙwarewa ga yaƙi, kuma ba shakka gaskiya ne. Saboda haka sai ya ɗauki wannan tuta ya miƙa ma Khalid bin Walid, wanda hadisin ya zo a littafin Al-Mujamul Kabir na Imam Tabarani, hadisin Abu Yasar Al-Ansari. Abu Yasar Al-Ansari sahabi ne shi ma, ya ce ana da fa'atul rayata ila Sabit bin Aqram, lokacin da tutar za ta faɗi da aka shi Abdullahi bin Rawaha, ni na fara cafkewa, ina cafkewa sai na miƙa ma Sabit bin Aqram lamma usiba Abdullahi bin Rawaha. Amma da aka zo tattaunawa sai Sabit bin Aqram ya ce a'a, tunda annabi ya ce mu zaɓa, kaga ya kamata kenan a dubi wanda ya fi dacewa. Fa dafa'aha ila Khalidin, bai nemi shawara ba sai ya ce Khalid ga tuta. Sai ya ce abin da ya sa na baka tuta, anta a'lamu bil qitali minni, kafi ni sanin ya ya kamata a yaƙi. Za gani a Fathul Bari mujallal na 7 shafin 584. Saboda haka Khalid ya karɓi tuta, kuma duk sahabban manzon Allah babu wanda ya gardama cewa Khalid ya dace, babu wanda ya gardama. Saboda me? Ya daɗe yana gwabza yaƙi, yana da ƙwarewa, khibra bi umuril harbi fiye da kowa, wa siyasatiha, yaya matakai na yaƙi yake da dabarbaru. Fa akhadha rayata, ya karɓi tuta. Khalid bin Walid, wanda hadisin sa yana Sahih Bukhari, yana wannan babi da muke magana, babu gazwati Mu'ta, hadisin 4265, an ce da kansa, wanda ya zo hadisin Qais bin Abi Hazim, ya ce sami'tu Khalid ibn al-Walid, na ji Khalid yana cewa laqadin qata'at fi yadi yawma Mu'ta tis'ata asyatin. Khalid ya ce in zare takobi in dinga sara sai ya koma ya zama tsumangiya, sai ya zama dorina, in jefar in zare wani takobin sai da na gama da guda tara. Wanda hadisi na Sahih Bukhari. Fama baqiya fi yadi, ya ce wallahi ba abin da ya rage a hannuna illa sahifatan yamaniya, sai dai wani takobi na Yaman. Duk wani takobi da ya ɗauka sai da ya lalata shi. Za ga ne kitabul Musannaf Ibn Abi Shayba, Musnad al-Imam Ahmad, yana kitabu Fada'il Sahaba na al-Imam Ahmad bin Hanbal, hadisin 1475. To wannan yana daga cikin mu'jizar manzon Allah. Saboda abin da ya faru, kaga annabi yana Madina, su kuma suna iyakokin Sham, tafiyar ba ta wasa ba, abin tafiya ne wanda ta kusan kilomita 700 ko 8. Anas bin Malik ya ruwaito hadisi, ya ce inna Nabi sallallahu alaihi wasallam na Zaidan, ana zaune a majalisi, sai manzon Allah ya sanar Zaid bin Harisa ya rasu. Ana nan ana nan sai manzon Allah ya ce Ja'far ma ya rasu. Kaga su sahabbai suna zaune, manzon Allah yana gaya musu, wato yanda ka san Akwai ɗan rahoto da ke ba wa manzon Allah labari. Annabi yana jin abin da ke faruwa. Abdullahi bin Rawaha ya rasu. Manzon Allah ya faɗa, wa ibn Rawaha linnasi, lokacin da Ja'far ya rasu, sai manzon Allah ya ce to Abdullahi bin Rawaha yanzu shine shugaba, qabla an ya'tiyahumul khabar, kafin ma labari ya iso garin Madina. To sai manzon Allah ya ce akhadha rayata Zaidun fa usiba. Zaid bin Sabit ya karɓi tuta, Allah ya same shi, wato ma'ana ajali ya zo mara. Thumma akhadha Ja'farun, Ja'far ya karɓi tuta, fa usiba, shi ma ajali ya same shi. Thumma akhadha Ibnu Rawaha, Abdullah ibn Rawaha ya karɓi tuta, fa usiba, shi ma ajali ya same shi. Manzon Allah yana faɗa ukun nan sun ƙare, wallahi sahabbai na zaune sai suka ga hawaye na zubowa daga idanun Annabi Muhammad. Manzon Allah yana zubar da kuka can, sai manzon Allah ya ce hatta akhadha rayata saifun min suyufillah. Yanzu kuma takobi daga cikin takubban Allah ya riki tuta, ya riki tuta. Manzon Allah ya ce hatta fataha Allahu alaihi, to an gama, Allah zai ba su nasara. To shi yasa kaga idan an kira Khalid sai a ce mai Saifullah, takobin Allah. Manzon Allah da kansa ya kira Khalid da wannan suna. Hadisin yana Sahih Bukhari, babu gazwil Mu'ta, hadisin 4262, yana Sunan Nasa'i, babu Na'i, yana Al-Mu'jam al-Kabir na Imam Tabarani. Akwai riwaya ta Abu Qatada al-Ansari, manzon Allah ya ce thumma akhadha al-liwa Khalid ibn al-Walid, sai kuma Khalid bin al-Walid ya ɗauki tuta, walam yakun min al-umara, sai annabi ya ce amma baya cikin kwamandojin. Kaga annabi ya tabbatar kwamandoji duka sun mutu. Wa huwa amiru nafsihi, shi ya nada kansa. Sai manzon Allah ya ce Allahumma ya Allah, innahu saifun min suyufika, kai ka sani wannan takobi ne cikin takubbanka, fa anta tansuruhu, na san Allah zaka bashi nasara, in ji manzon Allah. Manzon Allah ya ce na san Allah zaka bashi nasara. Saboda akwai ba ma annabi ba, akwai bayan Allah waɗanda ba ma cewa suke Allah ka yi ba, sai su ce mun san za ka yi, kuma Allah sai yi. Manzon Allah yana faɗi an gama. Wa min yawma izin, daga ranan, in ji Abu Qatada al-Ansari ya ce summiya Saifullah, ake kiran shi Saifullah. To kuma babu shakka sahabban Annabi Muhammad mutum 3,000 nan, kai za ka ɗauka za a murƙushe su, za a gama da su, ina. Da aka gwabza yaƙi a ranar da Khalid ya karɓi kwamanda, yamma ta yi, aka koma sansani, sai Khalid ya ce to bari za a sake tsari. Za a sake tsari. Dama shi yasa ya kamata a samu ƙwararre kwamanda. Kaga ya gane kwamandoji ukun nan duk tsarin da suka kawo ba a samu nasara a kai ba, to bari ya kawo nashi kuma. Saboda haka gari na wayewa da asuba, bayan an gama sallar asuba, sai ya gaya masa habbai ya ce duk wanda da yake gaba a yaƙin yanzu ya koma baya, na baya su dawo gaba, domin yaƙin dama ana tsara shi ne, akwai masu tunkarin yaƙi, akwai masu biyo bayan waɗannan, akwai na baya, haka ake tsara yaƙi, ba wai tafiya ake a hautsina ba. Ya ce to waɗanda ke gaba su koma baya, na baya su dawo gaba, maimana mai saratahu, waɗanda da suke daman runduna su koma hagu, na hagu su dawo dama. To kafin rana ta ƙullo, bayan an gama sallar asuba, gari ya yi duru-duru, su can gefen kafirai sai suka ga waɗannan sahabbai suna ta caccanza wuri, wannan yayi gaba, wannan yayi baya, abin da suka yi tsammani, sai suke tsammanin ai Annabi Muhammad ya aiko wata runduna mai ɗimbin yawa, qad ja'ahum madadun, shine aka ga ƙura ya turnike saboda wannan caccanza matsayin da sojoji za su yi. Ƙura ya turnike, waɗancan sojoji suka ce kai, ai ba dai su ce ba su ci ta tsayawa ba. Saboda haka gaba ɗaya mutum 200,000 suka juya a guje. Saboda haka sai aka waye gari ko musulmai sun fara bin su ana bugewa. Dama idan aka ce maki ya juya baya kuma to an gama. Wanda ya zo ta labarin Ya'la bin Umayya, lokacin da Ya'la bin Umayya yake ba da labari, Qadama ala rasulillah bi khabari ahli Mu'ta, kafin ma sahabbai su dawo garin Madina, sai yayi sauri shi zai kai ma annabi Muhammad albishir. Yana zuwa sai manzon Allah ya ce to tsaya tukuna, in shi ita fa akhbirni, in ka ga dama to ka bar labari, wa in shi ita, amma in ka ga dama fa akhbartuka, ni sai in baka labari. In ji manzon Allah, in ka ga dama gaya min, amma in ka ga dama bari ni in gaya maka. Sai ce a to tunda abin haka ne fa akhbirni ya rasulullah, ka bani labari. Sai manzon Allah ya ce to fa akhbarahum rasulullah, sai annabi ya dinga ba da labari yanda aka yi yaƙin daga farkonsa har ƙarshensa. Annabi yana gaya musu, kuma shi wannan Ya'la bin Umayya ya zo ne fa ya ba wa manzon Allah albishir. Manzon Allah sai yake gaya musu kuma yana zaune. Akhbarahum khabarahu kullahu wa wasafahu lahum. Manzon Allah ya siffanta duk abin da ya faru, sai da ya gama sai Ya'la bin Umayya ya ce wallazi ba'asaka bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko ka da addinin gaskiya, ma tarakta min hadisihim harfan lam tazkurhu, babu harafi ɗaya wanda ya rage wanda ya kamata a ce an faɗa wanda baka faɗa ba, duk abin da zan faɗa ma ka riga ka faɗa ya rasulullah. Wa inna amrahum laka ma zakarta, al'amarin sahabbai yanda ka faɗa ne. Shine sai manzon Allah ya ce inna Allah rafa'a liyal arda. To abin da ya faru shine ana gwabza yaƙin, Allah ya ɗago ƙasan hatta ra'aitu mu'askarahum mu'tarakahum, an ɗago ƙasar, in ji annabi Muhammad. Allah ya ɗaga ƙasan ya kawo gabana, ina kallon yadda ake yaƙin, in ji manzon Allah. To ka san yanzu akwai wanda tambaya tana mar ƙaiƙayi, wai shin sahabbai nawa suka dawo? To wallahi a 3,000 nan mutum 12 suka yi mutuwar shahada. Mutum 12. Sauran 3,000 nan gaba ɗaya sun dawo da ganimar mutum 200,000. To wannan ai ya isa ka gane abin da Allah yake faɗa, kan min fi'atin qalila galabat fi'atan kasiratan bi iznillah. To saboda haka yasa malamai suke cewa, Ibn Hazm yake buga misali da wannan aya, yake cewa babu ta inda musulmi yake da hujjan ya guji abokin gaba a yaki, ba shi da ita. To idan ma za ka gudu, abin da ayan na ta karantar da mu shine ka kulla niyyar za ka dawo, niyyatul karri. Wanda ya zo ta bayani al-Imam Shafi'i, za ka gani a Kitabul Ummi mujallad na 4 shafin 179. Wala yakhrujuna wallahu ta'ala alam min al-ma'tham. Al-Imam Shafi'i ya ce wallahi in musulmai suka guji abokan gaba dukkansu suna da zunubi, illa bi Allah yuwallul adu wa duburan illa wa hum yanwuna ahadal amrayn. Sai dai idan musulmai sun yi niyyar ɗayan biyu, shine wanda Allah ya ƙirga waɗannan ayoyi. Allah ka sa mu dace da nasara irin wanda ka ba mu sahabbanka. To sai dalili na uku mu karanta, da cewa qauluhu ta'ala, Allah maɗaukaki ya faɗa a suratul Anfal aya ta 65, ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, harridil mu'minin, ka kwadaitar da muminai alal qitali akan yaki. Kaji abin da Allah ya gaya ma annabi Muhammad, kuma hakika manzon Allah ya saukar da nauyin da Allah ya dora mishi. Ka kwadaitar da muminai akan yaki. In yakun minkum 20 sabiruna, in aka samu mutum 20 masu haƙuri daga cikinku, ya galibu mi'ataini, za su rinjaye mutum 200. Wa in yakun minkum mi'atun, idan aka samu mutum 100 a cikinku, yaglibu alfan, za su rinjaye mutum 1000. Kaga kenan sahabi ɗaya yana daidai da kafiri 10, saboda abin da Allah ya ce sahabbai 100 za su yi galaba a kan kafirai 1000. Kaga kenan kowane sahabi yana iya faɗa da kafiri 10, sahaban annabi Muhammad. Ya ce min alladhina kafaru, waɗanda suka kafirce. Don haka al-Imam al-Baihaqi asali a littafin Shu'abul Iman, ba wannan al-Mukhtasar ba, da ya kawo ayan nan asali a littafin Shu'abul Iman, Sai ya ce to amma thumma nasakha hadha, daga baya Allah ya goge wannan hukuncin, sai ya ƙara aya ta 66 ta gaban wannan. Allah da kansa ya ce al'ana khaffafa Allahu ankum, yanzu Allah ya sassauta muku, wa alima anna fikum ba'fa, Allah ya san kuna da rauni, fa in yakum minkum mi'atun, idan aka samu mutum 100 sabiratun masu haƙuri, yaglibu mi'atayn, za su rinjayi mutum 200. Kaga da kowane sahabi zai tunkari kafiri 10, amma yanzu Allah ya sassauta kowane sahabi ya tunkari kafirai biyu, kaga an rage. Wa in yakun minkum alfun, idan aka samu mutum 1000 sahabbai, ya galibu alfain, da za su rinjaye mutum 2000. Duka da ya ƙarshe Allah ya ce bi iznillah, nan ma Allah ya ce wallahu ma'as sabirin, Allah yana tare da masu haƙuri. Kaga wannan ya gwada cewar shi yaƙi ga musulmi ba makami ba ne ko ba yawa ba ne, haƙuri ne da yadda da hukuncin Allah. To sai ya kawo dalili na ƙarshe wanda mun karanta shi a wato reshen imani na 26. In ka duba mun karanta darasin 37 inda muke magana kan falalar jihadi. Ya sake kawo wannan hadisin ko mun karanta a baya. Ya ce li hadisi Abdullah bin Abi Aufa, saboda hadisin Abdullah bin Abi Aufa radiyallahu anhuma, Allah ya kara musu yarda da shi da mahaifinsa. Hadisin yana Sahihul Bukhari, ya ce fi Sahihul Bukhari Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la tatamannaw liqa al-adu, kada ku riƙa fatan haɗuwa da abokan gaba. Wannan shine ƙarshen al'amari. Duk da nasara tana tare da musulmi, amma ba a son yayi fatan yaƙi, sai dai kai ta fatan Allah ka ba mu zaman lafiya. Shi yasa annabi sai ya ce wa sallallahu al'afiya, ku riƙa roƙon Allah zaman lafiya. Kaga annabi ya gama magana. Kaga baka fatan yaƙi saboda ladar da za a samu a mutuwar shahada da sauransu. A'a, kar kai fatan zuwansa, annabi ya hana. Maimakon kai fatan, kai ta addu'an Allah ka ba mu zaman lafiya. To sai ya ce fa idza laqitumuhum, amma in kun haɗu da su ɗin, fasbiru, sai ku yi haƙuri, ba magana gudu. Sai ya ce wa alamu, abin da za ku sani, annal jannata tahta zilalis suyufi, aljanna fa tana ƙarƙashin inuwan takubba. Yace wannan hadisi yana Sahih Bukhari, babu la tamannaw liqa al'adu, shine hadisin 2861. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.